Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. To 'yan'uwa musulmi, sallama ta biyu zuwa gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wajibi mu ta godiya ga Allah. Allah ya yi mana ni'imomin da ba mu san iyakarsu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka ce za ku tsaya kuna kyargar ni'imar da Allah ya yi maku, wallahi ba za ku iya ƙididdige ta ba. Kai, wata ni'imar ma ba za ka san da ita ba sai ran da Allah ya zare ta, sai ka ce ashe kaza. Yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi mana kawowa wannan rana, kuma lafiya, kuma muna musulmi, kuma musulman ma na kirki. Don me? Saboda mun zo ɗakin shi. Musulmai da yawa sun zo wannan ranar da lafiyarsu da wadatarsu, amma ba za su bauta ma Allah ba. To mu gode ma Allah akan wannan ni'ima. Allahu akbar. Wasu kuma sun kawo juma'ar, amma kuma ba lafiya, ba lafiya. Wasu suna kwance asibiti, wasu suna gidajensu. Akwai wani bawan Allah, wani mai yin hidima ƙwarai a Sultan Bello, an fi sanin shi da Alhaji Sunusi Daba. Waccan juma'a da ta wuce da shi aka yi sallah, shi yake gyara ma malamai mic, yana kaddamar da su, yana kaza, yana kaza. Waccan juma'ar ba da shi aka yi ba, ba lafiya. Wannan ma ba lafiya. Allah ya tura mai rashin lafiyan stroke, yana nan gefe ɗaya babu. Kakkarfar mutum mai kazar-kazar, mutumin kirki, Allah ya jarabce shi da wannan. To mu nawa muka ba Allah, Allah ya ban mu haka? Wai yanzu ka gane cewa lalle akwai ni'imar da Allah ya mana yanzu? Kar ka damu cewa baka da kuɗi, baka da lafiyar nan, malam, riƙe ta gam, ka yi amfani da ita kafin ta kubuce maka. Na faɗi wannan a bisa misali, da zan bi ku ɗai-ɗai za ku iya kawo min labarin mutane da yawan da ba su da lafiya. To dukkansu muna yi masu addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Duk yadda rashin lafiya ya kai da tsanani, ba shi ke sa ka mutu ba. Saboda haka in ka je gaida marar lafiya, duk yadda ka gan shi, ka ƙarfafa shi, domin Allah da ya ɗora mai yana iya ɗauke mashi. Annabi Ayyub shekaru nawa ya yi cikin irin wannan hali, amma lokaci guda Allah ya ɗauke mashi. In ka ce Annabi Ayyub ya yi nisa, tuno da wani makwabcinka, kilan za ka iya gane haka, ya yi rashin lafiyan da aka ɗebe tsammani game da shi, amma kuma Allah ya tada shi kamar bai yi ba.
Saboda haka ku daina raunana marasa lafiya. Ba a son ka je wajen marasa lafiya ka fashe da kuka, la ilaha illallah, wani kai ne ka zama haka? To irin wannan wawa kenan. A ƙarfafa mara lafiya ake, maras lafiya ake. Wasu kuma ba su ma zo duniya ba, sun mutu. Yau wasu suka rasu ma. To Allah ya gafarta masu, da wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba, duk musulman duniya gaba ɗaya wayanda suka rasa rayukansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya yafe masu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Na san taruwanmu nan kowa da bukatarsa. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya yaye mana damuwanmu, ya tsare mu daga sharrin maƙiyanmu, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ya haɗa mu da alkhairin masoyanmu, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Na zo na tarar da malam yana ta ƙoƙarin jawo hankalinmu. Magana dai guda ɗaya ce. Yanzu nasara ta zo, saboda haka wa'azi zai komo ina kuma tsakaninmu. Wa'azi zai komo tsakaninmu. Kun dai ji abin da malam ya faɗa. Mu ma babanmu ba don wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, in dai dan halinmu ne da Allah ba zai taɓa canza mana wayannan shugabannin ba. Ko ba ku yadda ba? Wannan rahama ce irin tashi wadda ta riga ta rinjaye fishin shi. Ba mu da kirki, amma ina nufin mafi yawancinmu, mafi yawancinmu. Yanzu ko kun san taron nan da zaman nan da muka yi, yanzu wani yana nan a cikin zuciyar shi sa'a yake nema ya sace mota ko mashin ko waya ko takalmi. Yana zaune cikin ɗakin Allah, amma muguwar aniya ne tattare da shi. Talaka gashi ɗakin Allah, bai jin kunyar Allah, bai tsoron Allah. Wani yana can yana son ya zo ba lafiyar, shi ya samu ya zo, amma ya zo da muguwar aniya, son yake ya samu sa'a ya sace mota ko mashin ko takalmi ko waya ko kuɗi. Kada Allah ya bashi sa'a. Suna nan. Wani talaka na ji shi faɗuwan mai malfa ya taya mai da hankali, saboda haka zai nuna ma Allah bakin cikinsa, ya aka yi Allah ya bari mai malfa ya faɗi. To talaka ya za ka yi? Ya ce ai yanzu daga garinmu zan yi niyya in daki sayyada har sai na je garin su mai malfa don in nuna ma Allah na yi fishi. A Allah ya shirye shi. Ya shek. Wato abun malam daban takaici. Talaka fakir bai da komai. Jonathan bai san shi ba, gwamnan Kaduna bai san shi ba, PDP bata san shi ba, amma wai yana bakin ciki. Zai tafi a ƙasa. To kana cikin tafiya sai zaki ya cinye ka, ka je ka gaya ma Allah me? Lokacin da wasu matasa suke tafiya a ƙasa suna tasbihi, suna takbiri, suna murna, suna jin daɗi, za su je Abuja daga garuruwansu saboda su nuna ma Allah farin ciki, mai adalci ya karɓi ƙasa. Amma ga wani fakir. To me yake jawo irin wayannan abubuwa ne? Mutum sai ya yi abu kamar ba mutum ba. Hawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce salasatun muhlikatun, akwai abubuwa guda uku, kowane ɗaya in ka aikata zai halakar da kai, kowane ɗaya. Daga ciki sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hawan muttaba, son zuciyar da ake bi. Dama gumaka, ɗagutoci manya-manyan da suke halaka duniya, su sa a caccanza addini, a mai da shi kafirci, a mai da shi musulunci, bid'a a mai da ita sunna, haram a mai da ita halal. Manya-manyan da suke sa haka guda biyar ne. Daga ciki akwai zuciya. Zuciya ga ta dai a jikinka, Allah ya mallaka maka ita.
Sayyidina Umar an ce idan yana faɗa da zuciyarsa, kai ka ce yana faɗa da wani ƙato ne. Da zarar zuciyarsa ta umurce shi, ta sawwara mashi, tana son yayi kaza, alhali abin ya saba ma littafi da hadisin manzon Allah, sai ya rinka cewa ba za a yi ba. Sayyidina Umar ya rinka faɗa da zuciyarsa yana ba za a yi ba, ba za a yi abin da kike so ba, sai abin da Allah da manzon Allah yake so shi za a yi. Sayyidina Umar. Amma kai ka zama raƙumi, duk inda zuciyarka ta bi ta ce ka je sai ka je, yi zina sai ka yi, isata sai ka yi, ci amana sai ka yi, yi ƙarya sai ka yi, yi yi sai ka yi, komai zuciyar ta ce yi sai ka yi. Ka zama gafil. Mafi sharrin abin da zuciyarka za ta ƙudurta maka, mafi sharri, ta ce maka musulunci kafirci ne, ko kuma ta ce maka sunna bid'a ce, ko kuma ta ce maka halal haram. To wannan idan ka kai wannan matsayin ka haɗu da Allah a haka, to da kai da aljanna har abada, don ka tafi kafiri. Mu kiyayi kanmu, zuciyar nan abar tambayo ce. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duka sai an tambaya, zuciyarka za a tambaye ta. Bi ma'ana tunanin da kake yi da zuciyar, kana yin tunanin alkhairi, kana bin zuciyarka wajen ƙulla alkhairi, ko kana binta wajen ƙulla sharri da munafinci. Ana tare da kai amma kullum son kake mutane su rushe. Ku kalli wannan falala da Allah ya mana cikin sauƙi. Allah ya juyar da rundunar zalunci, ya yi masu kamar yadda ya ma Fir'auna. Bal Allah ma ya ji tausayinsu. Allah ya ji tausayinsu. Lokaci guda wannan gwamnati ta PDP Allah ya rusa ta da sojojinsu, da kudinsu, da 'yan sandansu, da alƙalansu, da lauyoyinsu, da sanin munamuna, da sanin cuwa-cuwa, da ƙwarewa wajen ciya da kafirci da tsafi. Allah ya ce naki. Dole wannan ba wa'azi ba ne. Da Allah, wallahi ku gaya masu su ji daɗi kuma su gode ma Allah. Ku gaya masu su ji daɗi su gode ma Allah. Ku gaya masu Allah ya saurara masu. Kar su ɗauki wannan abin a matsayin hasara, bal rahama ce gare su. Da Allah ya ga dama ba Buhari zai turo ba, kawai sai ya turo wani young officer, ya turo wani captain ko ya turo wani major, ya kama su gaba ɗaya da gwamnonin, da kwamishinonin, da ministocin, da shugaban ƙasa, da mataimakinsa, da janarorin da ake haɗa kai da su ana shan jinin musulmi bayan Allah na 'yan arewa, da sauran duk wayanda suke taimakawa, suna nan a rubuce an san su. Wannan matashin sai ya haɗa su gaba ɗaya, ya ce ya gayyace su ne su kawo mai shawara a sha shayi bayan ya juyar da mulkin. Ya sa su wani ɗaki ya tura masu iskan gas na guba, cikin ɗan lokaci su mutu, kuma wallahi ba abin da za a yi. To yanzu Allah bai yi maku haka ba, kuna da daman ku tuba sai in ba ku da rabo. Kuna da dama. Ƙofar Allah a buɗe take, in kun zo zai karɓe ku. Amma duk wanda ya yi tsaurin kai, ku gaya masu, ya ce zai yi ma wannan gwamnati zagon ƙasa, wai saboda a gane ai gwamnatin ma ƙara malfa. Allah kada ka sa mu ga haka, Allah kada ka sa mu ga haka, Allah kakka jarabce mu da wannan bala'in. Suna nan suna addu'a, ba Buharin ba ne, ai sai an ce ƙara mu. To kaga gwamnatin da za ta zo a Najeriya a ce ƙara, ƙara ta Goodluck, to kila a lokacin duk mun mutu kenan. Suna nan da musulmansu da dama, wato hadafinsu iri ɗaya ne.
Idan suka haɗu can da kiristoshinsu da musulmansu sai su kai wani gwamna fa da ya ji daɗi, da daɗi ya kama shi, wai wani ɗan uwan shi ya zo, shi kuma ya zo gaishe shi ne, bai zo neman komai wajen shi ba saboda zumunci. Bayan ya ba shi abinci ya karɓe shi, an gama komai da komai, sai ya ce tambaya abin da kake so. Ya ce a Your Excellency, bana buƙatar komai, kai ka san inda nake aiki, na zo ne in gaishe ka saboda zumunci. Ya ce a haba, tambaya a baka, ai ba zai yiwu ba ka zo wajen gwamna kawai ka ce ka zo gaida shi, gwamna ba zai yi ba, tambaya a baka. Wake irin wannan magana, tambaya a baka? Ban ji ba. Tambaya a baka. Musulmi Hausa Fulani. To ba nan abin ya tsaya ba. Ya ce to ina kake, ba waje kaza kake aiki ba? Ya ce to ba ni sunan shugabanku. Haka ba shi. Ya ce to ga wani dan uwana nan zai tambaye ki, zai zo ya gabatar da kanshi, don abin da ya ce ki mai ki mai. Ya yi murmushi ya ji daɗi saboda tsabar. Ya ce kai bari in gaya maka fa, ni fa a jihar nan, ba fa wannan jihar ba fa, kada ku zalunci wancan, wata jiha ce. Ni fa a wannan jihar jin nike yi kamar ni Allah ne. Wannan ya buɗe baki ya ce a tsaya, ai Allah yana da decree, duk abin da Allah ya ce za a yi dole a yi shi. To ni ma a jihar nan duk abin da na ce za a yi dole a yi shi, saboda haka ina kama da Allah. Musulmi Hausa Fulani Alhaji, har ma wasu suna ganin shi wai ahalus sunna ne. A ina? Wayannan babbakun mutane, kazaman mutane, azzaluman mutane, yaushe ba za a iya haɗa kai da su ai ta kashe mu ba? Yaushe za su damu? Ba su san darajar Allah ba. To amma me ya kai shi wannan magana? Kun sani? Zuciya, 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 zuciya ita take halaka malamai. Zuciya. Malami ya san ga ayan nan abin da take nufi, amma saboda Alhaji wane ko saboda gwamna wane ko saboda wani, shikenan sai ya canza fassarar. Yana sane. Wallahi zuciya ce. Wallahi zuciya ita take ɗaukar malami ya rinka tallata maku bid'a, yana mai da ita a matsayin sunna, har yana kallon ku maƙiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don me? Wai ku ba kwa bid'ar, ba kwa bid'ar. Wai ku ne maƙiya Annabi, ba kwa bid'a. Kuma shi ne masoyin Annabi, shi da yake da bid'a, kuma ya san za a tambaye shi gobe kiyama, ranar da ba dukiya ba yaya, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ya haddace ayar, ya san tafsirin, ya iya, ya iya, amma kuma zuciya ta ce a'a, faɗa haka, don in baka faɗa haka ba to ya za a yi ka ci gaba? Zuciya. Ku kalli magana da malam ya mana. Yaro ya kwaso yan fashi, a zo a yi ma iyayen shi fashi, a kashe na kashewa, a kwashe shanun garinsu. To ku tambayi masu kuɗi, akan samu irin wannan ko ba a samu? Ana samu. Yaro ya je ya haɗa kai da masu yan fashi, a zo a ci mutuncin ubansa, a ci mutuncin uwarsa, a kwashi kuɗi, a je a raba, a yi ta bushasha, yana jin daɗi. Don Allah me yasa shi wannan? Zuciya. To da lokacin da zuciyarsa ta sawwara mashi ya ce a'a, zuciyar za ta fito ta ce sai ka yi dole, zai yiwu. Saboda haka duk wanda babu ɓatacce in ji Allah irin wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da wani shiriya daga Allah ba. Babu ɓatacce irin wannan, babu shi. Kawai kai ta bin son zuciyarka. Saboda haka mu dawo cikin hayyacinmu. Yanzu Allah ya mana baiwa.
Iska ya canza. Da shugabannin da muke da su mu tsine masu, su tsine mana. Malaman ma da muke tsine masu suna cewa ai ba tsine ma malamai ake yi ba, ai ba haka ake yi. Su ma sun dawo sun tsine saboda sun ga tsiyar ta yawa. Su ma sun tsine. Shekarar da ta gabata kenan, mulkin da ya gabata kenan, sara tarihan, ya zama tarihi, ya zama tarihi. Yau yanzu abun ya canza. Shugabanninmu na ƙaunanmu, mu kuma muna ƙaunar shugabanninmu. Muna yi musu addu'ar alkhairi, suna yi mana addu'ar alkhairi. Idan suka zauna a mazaunarsu, roƙon da suke ma Allah, ya Allah, ya Allah, ka sa mu fita kunyar mutanen Najeriya. Shugabannin kirki kenan, wayanda suna roƙon Allah ya ba su iko su fita kunyar mutanen Najeriya. Me zai hana mu yi ma wayannan addu'a a cikin sujjadanmu, a cikin sallanmu, kai duk taronmu? Me zai hana mu yi ma wayannan mutane addu'a? Yanzu akwai wani malami da zai ce Allah ya yi ma Buhari albarka, kamar yadda na zo na tarar da liman na yi, a ce bai kyauta ba, ai Buhari ya saye shi? Akwai dakikin da zai yi wannan tunanin? To Allah mun gode, Allah mun gode da karaya mu muka kawo wannan bayani da malami yake na satar da ake da sauransu. Ku yi haƙuri, kakkabinsu ne, in Allah da za a kakkabe su da izinin Allah. Buhari an yi mai wannan magana, har yanzu fa ya ce duk shigantaka ce. To me ya cikon maganar? Bari dai in kama. Su sun san shi, sai dai kuma kira ga talakawa, mu goyi bayan gwamnatin nan. Ta yaya? Mu bi doka. Ma'aikatan local government, ku bi doka. State government, ku bi doka. Federal government, ku bi doka. 'Yan sanda, sojoji, alkalai, lauyoyi, ku bi doka. Buhari ne fa, ba sani ba sabo. Buhari ne, Buhari ne. Kakka ce ka zaɓi Buhari za ka yi abin da ka ga dama. La, ba zai yiwuwa. Ka natsu, ka natsu. Buhari ne. In dai wannan shiriritacce zai jagorance mu, ya yi ta abin da ya ga dama, ya mai da sojoji wawaye, 'yan sanda wawaye, wane ne wawaye, to yaya adili ba zai yi amfani da rahama da ni'imar da Allah ya bashi ba ya gyara saitin mu, ko muna so ko ba ma so? Jama'a, kun yadda in ya kawo gyara, ko muna so ko ba ma so, za mu bi? Kama kibi, dole za a hukunta ka, dole za a hukunta ka. Kawai yaranmu sun zama 'yan sara suka. Ku je Rigasa. Wani dattijo jiya yake gaya mun, mutumin Rigasa ne, ya ce bala'i ya sauka Rigasa yanzu, a kashe mutum ba komai ba ne. Matasa kawai ɗan jayayya kawai in ya haɗa, yaro yana da wata aska kawai sai ya ɗauko ta jefa ma mutum, kuma ya kashe banza. Iyayensa za su tsaya tsayin daka sai ya fito, in ma an zo kama shi. Wani ma da aka zo kama sa, iyayensa mata suka fito suka yi ciri, ga 'yan sanda sun zo za a kama mai laifi yana cikin gida. Iyaye mata suka fito suka ce dan ya kashe wane, wallahi ba za a tafi da shi ba. To irin wayannan yayan da kuke karewa, ƙarshe su za su kashe ku. Duk wanda yake kare ɗansa akan ɓanna wai don soyayya, shi zai zama ajalin shi. Bari mu bi sahun malam. Muna roƙon Allah ya shirya da wayannan yaran. Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Saboda haka mu nisanci wannan al'amari da ya shafi bin son zuciya. Allah ya gafarta mana, ya kai mu ranar rantsewa lafiya. Saura kwana nawa? Ban ji ba. Allah ya kai mu lafiya. Suna nan fa suna kulle-kullen fa. Duk kulle-kullen da za a yi, Allah ka walwale shi. Allah ka kai mu lafiya. Allah ka kai mu lafiya. Wannan mulkin ka sa ya zama alkhairi gare mu da addinin mu da ƙasar mu. Bal har ma waɗanda ba musulman ba su gane lalle adalci sai waye? Sai musulmi na ƙwarai. Allah ka azurta su da mashawarta na ƙwarai. Ko da akwai waɗanda suka bi guguwar suka tafi, in mutanen banza ne, Allah ka kaɓe su. Allah ka kaɓe su. Kuma.
Kar ku rinka damun su, ko yan NPC ne ko yan wane ne, ku je kuma kuna damun su, a baka kwangila, a baka wane ne, shi zai sa komai aikin shi kuma ka dawo rediyo kana tsine mashi. To in aka samu shugaba adali mai kirki, dan bai yi maka ba ka dawo kana tsine mai, to tsinewa za ta koma kanka. Wannan kuma na isar da wannan sako ai ko? To don Allah a isar gaba ɗaya, kar ku dame su, ku yadda arziki yana hannun wane ne? Allah zai kawo muku. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi khalaqana wa razaqna wa lam yatrukna hamala. Bal arsala ilayna rasula yadulluna ala tariqil khairi wa yanhana عن الطريق الشر، وأمرنا بطاعته واتباعه لنحصل على سعادة الدنيا والآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه وكل من اتبعه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أنكم لم تخلقوا عبثا ولم تتركوا سدى، بل تخزي عليكم أعمالكم وأقوالكم في كتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها، ثم تحاسبون عنها يوم القيامة وتجاوزون بها. فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد شرا فلا يلومن إلا نفسه. ثم أن الإنسان في هذه الحياة الدنيا، في هذه الحياة، يهوي بقلبه ويحب ولا بد، فإن كان يهوي الخير ويحب ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ويبغض الشرور والمعاصي فهذا هو المؤمن. وإن كان يهوي الشرور والمعاصي ويكره ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم فهذا هو الكافر أو المنافق. ففي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. قال الإمام النووي رحمه الله: حديث حسن صحيح. عباد الله، وقد ورد في القرآن الكريم آيات تدل على هذا، منها قال الله تبارك وتعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الحمد لله الذي أمر المؤمنين بطاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم ونهاهم عن اتباع الهوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فيا عباد الله، واتقوا الله ولا تكونوا كالمشركين الذين وصفهم رب العالمين باتباع الهوى في مواضع من كتابه الكريم.
منها قال الله تعالى: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. صدق الله العظيم. واعلموا أيضا يا عباد الله أن أصحاب البدع إنما يحدثون بدعهم اتباعا لأهوائهم المخالفة لشرع الله. ولذلك سمي المبتدع بأصحاب الأهواء. قال تعالى: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. عباد الله، واعلموا أن جميع المعاصي إنما تنشأ عن تقديم هوى النفس على محبة الله ورسوله. ففي الحديث الصحيح، ففي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يرجع إلى الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
A daidaita sahu. A daidaita.
شكرا.
A daidaita.
بسم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا يرحمكم الله. استووا، استووا. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.